الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 29 ga watan Rajab, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan uku 2021 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 188 a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 254, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin manzanni a ayar da ta gabata da kuma irin yadda Allah ya fifita sashinsu akan sashi, ya kuma bayyana mana irin saɓanin da mutane suke yi a bayan waɗannan manzannin. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fuskantar da kira zuwa ga muminai, aka fuskantar da kira zuwa ga masu imani, wanda a cikin kiran ya umarce su da su malala dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah domin su kare gaskiya, domin su kare kalmar gaskiya, har su kasance wanda suka cancanci yardan Ubangiji, domin su kasance wanda suka cancanci sakamakon da yake wajen Allah. Allah ta'ala ya kira su ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar daga abin da muka arzikta ku. Sai kasance wannan ayar, kamar yadda Ibn Ashur yake cewa a cikin tafsirinsa, yake cewa mawqi'in wannan ayar kamar mawqi'in ayar da ta gabata ne a can cikin aya ta 245 a cikin wannan sura, wadda Allah ta'ala yake cewa: man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. A can Allah ta'ala yana cewa wane ne zai ba wa Allah rance mai kyau. Allah ya faɗi wannan a yayin da ya kira su zuwa ga cewa su bayar da rayukansu domin ɗaukaka kalmar Allah, su bayar da rayukansu domin su fita su yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, a inda ya ce musu: wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allah sami'un alim. Ya ce musu kuma ku yi yaƙi a cikin hanyar Allah, kuma ku sani lalle Allah mai ji ne kuma masani. A Suratul Baqara ɗin aya ta 244. To sai biyo bayanta da faɗin sa: man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Wane ne zai ba wa Allah rance mai kyau, sai Allah ya lillinka masa shi lillinkawa mai yawa. Wannan waccan ayar da wannan, Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa su wuri ɗaya. Ayan farko tana magana akan mutane su bayar da rayukansu domin yin jihadi da ƙoƙari don ɗaukaka hanyar Allah.
Ta biyu ita kuma tana kiransu zuwa ga su sa dukiyarsu. Ta farko tana cewa su sa rayukansu, wajahidu fi sabilillah wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi dan ɗaukaka hanyar Allah, kaga da rayukansu kenan. To kuma sai aka biyo bayan wannan aya ta 245, Allah ta'ala ya ce musu man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba wa Allah rance rance mai kyau? To wannan sai ya zamo kamar hanyar Allah ne, tsarinsa ne a Qur'ani. Idan aka yi maganar jihadi sai kaga an ce a yi jihadin da rayuka da kuma dukiya, kamar yadda yake cewa wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah a suratul Anfal aya ta 72. Ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, kuma ku yi jihadi, sai ce bi amwalikum, da dukiyoyinku, sannan kuma ya ce wa anfusikum, da kuma rayukanku, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Ma'ana ku yi ƙoƙari da dukiyoyinku da rayukanku don ɗaukaka addinin Allah. To sai zama wannan ayar kamar yadda yake cewa kamar tazil ne, kamar wani reshe ne na waccan ayar da ta gabata, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Domin sigar da ta zo a cikin wannan ayar da Allah ya karanta ta fi zama azharu fi iradati umum al-infaq, ta fi zama zahiri wajen wato neman nafakar ta zama amma, kamar wannan ta fi zuwa da lafazi am fiye da wadda ta gabata. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. To kaga wannan kalma ce amma, ku ciyar daga abin da muka arzikta ku a cikin hanyoyin Allah. To yake ce shine alakar wannan ayar da ayar da ta gabata. Ma'ana dai abin da yake nufi, ayar tana da alaka da ayar da ta gabata a aya ta 245, wanda Allah ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kaseera. Anan kuma sai Allah ta'ala ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani. Ya gabata a baya mun maimaita a wurare daban-daban cewa buɗe kira ko kuma buɗe magana da kira, idan Allah ta'ala zai umarci bayansa game da wani abu ko kuma zai hana su wani abu, to sai ya buɗe wannan da kira, a ce musu ya ayyuhal ladhina amanu ko wani abu irin wannan. To wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin abin da ake neman su yi. Duk abin da kafin a umarce ka da shi ko a hane ka game da shi sai da aka ce ya kaiwa ne, to wannan yana nuni zuwa ga cewa abin yana da muhimmanci. Domin shi kira annida yaqtadi tanbih, kira yana fa'idantar da tambihi, kamar ana janyo hankalinka ne domin hankalinka ya dawo, saboda abin da ake so a gaya maka abu ne mai muhimmanci. Don haka shi kuma jan hankali da faɗakarwa ba a yin sa sai ga abin da yake mai muhimmanci. Da zarar an ce za a ja hankalin mutane a faɗakar da su, to lalle abin da ake so a faɗakar da su ɗin a kai abu ne wanda yake da muhimmanci. Don haka fuskantar da kira zuwa ga masu imani da aka yi a cikin wannan ayar yana nuni zuwa ga cewa lazimtar abin da za a ambata a cikin kiran yana daga cikin manufofin imani. Lazimtar abin da za a umarce su da shi a cikin kiran, su lazimci wannan abin su yi aiki da shi, to yana daga cikin manufofin imani. Sawa'un wannan abin da za a umarce su da shi ko kuma abin da za a gaya musu a cikin ayar, abin da aka kira su saboda shi umarni ne ko hani. Idan umarni ne, riƙo da wannan umarnin su yi aiki da shi yana daga cikin manufofin imani. Idan abin hani ne, hannuwa daga wannan abin yana daga cikin manufofin imani. Sannan kuma rashin biyayya ga wannan umarnin shi kuma yana daga cikin abin da yake tauye imani. Shi yasa aka buɗe ayar da mai da kira zuwa ga muminai, aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ma'ana masu imani ne kadai za su lizumci wannan kira, ma'ana masu imani ne kadai za su yi biyayya ga abin da wannan kiran yake kunshe da shi, sawa'un umarni ne ko hani. Kuma kamar ana nuna rashin biyayya ga abin da zai zo a cikin wannan kiran abu ne wanda yake kawo wato tawaya game da imani. Sannan bayan wannan kuma akwai zaburarwa da kwadaitarwa a ciki. Bayan wannan akwai zaburarwa da kwadaitarwa, kamar Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu li imanikum af'alu kaza wa kaza, kamar cewa ya ku masu imani, saboda imanin ku to ku yi kaza da kaza. Shi yasa aka ce ya ku masu imani, kamar ana cewa saboda imanin ku, saboda wannan imanin da kuke sifatuwa da shi, to lalle ku yi kaza da kaza. Kamar kai ne kake son ka zaburar da wani mutum, ka ce ya rajul if'al kaza wa kaza, Ya rajul, duk da Bahaushe bai amfani da kalmar ya rajul, in zai kira ka sai dai ce mai gida ko ya ce malam. Amma mu buzaye idan mutum zai kira ka ba zai ce maka mai gida ba, sai dai ce namiji, namiji gare ka zane, wato namiji karɓi. To in ka ji ya ce maka namiji, wannan tambihi ne, abin da yake so ya gaya maka ɗin nan abu ne wanda yana daga cikin abubuwan da maza suke aikatawa. Kiran ka da suna namiji kamar zaburarwa ne, kenan ka kama jikinka, wannan abu ne da ya shafi maza, ko abu ne wanda maza suke riko da shi ko suke aiki da shi. To Larabawa suna da wannan, sai su ce maka ya rajul if'al kaza wa kaza, ya kai namiji i kaza da kaza. Kamar yana ce maka wannan abin da nake umurtan ka da shi min muqtadar rujula, min muqtadar rujula, yana daga cikin manufofin mazantaka. In kai namijin ne da gaske to i kaza ko kuma bari kaza. To haka idan Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, to kamar ana nuna in kai mai imani ne da gaske to i abin da ake so ka yi, in abin hani ne kuma ka hannu daga abin da ake haninka game da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, zai ce anfiqu. Lafazin anfiqu ma'ananta wato bazalul mal, kalmar al-infaq a nan bi ma'anar bazl shine wato malalawa. Abinda ake nufi da shi kuma bazlul mali fi ta'atillah, bazlul mali fi ta'atillah shine malala dukiya a cikin da'a ga Allah, ka sa dukiyarka a cikin hanyoyi na da'a. To zahirin ayar idan muka lura sai mu ga kamar tana umarni ne a ciyar a cikin kowace hanya ta alkhairi, don cewa aka yi anfiku, kamar umarni take yi a ciyar a cikin kowace hanya ta alkhairi ba tare da an yi kaidi cewa ga inda za a ciyar ba. Amma an samu wasu ayoyi na daban wanda wannan itlaƙin suka yi kaidi, suka yi masa kaidi, kamar ayoyin da Allah ta'ala yake cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah a cikin suratul Baqara aya ta 261 wadda tana can gaba. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu sai ce fi sabilillah. To kaga nan wannan itlaƙin an yi masa kaidi da fi sabilillah, ai anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a cikin hanyar Allah. Ga kuma faɗin Allah ta'ala a cikin wata aya da yake cewa wa anfiqu fi sabilillah a cikin Baqara din aya ta 195 ya ce kuma wa anfiqu fi sabilillah, kuma ku ciyar a cikin hanyar Allah. To akan wannan sai ya kasance itlaƙin da ya zo a cikin wannan ayar da aka ce anfiqu, to an ƙayyade shi da wasu ayoyi a wani guri wanda suke nuni zuwa ga cewa wannan infaƙin da ake umurtan ku da shi ga inda za ku yi shi, fi sabilillah, a cikin hanyar Allah. Ku ciyar da dukiyarku a cikin hanyar Allah, ai fi shar'ihi, wato ciyar da dukiyoyinku a cikin shari'a, a cikin abin da ya shafi shari'a. Kenan wannan zai iya kunsar ciyarwa ta farilla da kuma ciyarwa ta me, ciyarwa ta nafila, domin umarnin mutlaqut talab ne, wato an saki neman ne a sake ba tare da an ce ciyarwa ta farilla ko kuma ciyarwa ta wajibi ko ta farilla ba. Sai dai malamai suna cewa wato wannan umarnin ko irin wannan umarnin yana iya kai mataki na wajibi, musamman idan wata annoba ta abku, ko da an ɗauke shi a matsayin ciyarwa ce ta nafila, ana ake cewa ba ciyarwa ba ce ta farilla, duk da ayar ta zo ne a sake ba a ce ciyarwar ta farilla ba ko ta nafila. To amma ko da an ɗauki cewa ciyarwa ce ta nafila ake nufi, to ita kanta ciyarwa ta nafila ɗin tana iya zama ciyarwa ta farilla a wani lokaci. Shi da suke ba da misali cewa kamar misali idan wata annoba ta sauka akan al'umma, ko wani tsanani ko wata curuta ko rashin lafiya ko wani ibtila'i ya sauka akan al'umma, wanda kuma zakka ba ta iya tunkuɗe wannan ibtila'i, ciyarwa ta wajibi, ko da masu kuɗi kowa ya fitar da zakkar dukiyarsa an raba wa talakawa ba zai wadatar da su ba, to a nan ciyarwa wadda ba ta wajibi ba ita ma ta zama wajibi. Ciyarwa wadda ba ta wajibi ba ita ma ya zama dole masu kuɗi su fiddo wani kaso a cikin dukiyoyinsu su taimakawa talakawa, ya zama wajibi su yi haka. Idan suka makale kuɗin suka bar talakawa suna ta shiga bala'i suna ta mutuwa a wannan matsala da aka shiga kafin matsalar ta zo ta wuce, suka makale kuɗinsu suka ƙi infaki suka ƙi taimakawa, to suna da laifi akan wannan, suna da laifi. Ciyarwan sai ta zama wajibi. Zaka ciyarwa ko ta nafila ce akwai lokacin da take zama wajibi Idan har wata annoba ta sauka ga mutane kuma ya zamo zakka ba ta iya tunkuɗe matsalar ko buƙatar mutane a cikin wannan annobar. Daka kenan ko da an ɗauka cewa ta nafilan ce, to kuma tana iya kasancewa ta wajibi. Shi yasa Allah ta'ala, kamar Allah ta'ala yana cewa alaikum ayyuhal mu'minun, kamar yana umurtan ku ne ya ku masu imani, kamar yana cewa ina umurtan ku an tunfiqu fi wujuhil khairi, ku ciyar da dukiyoyinku a cikin fuskoki na alkhairi. Misali ka i'anatul mujahidin, kamar taimakawa mujahidai wanda suke ta jihadi dan ganin addinin musulunci ya ɗaukaka. Sawa'un jihadi ne irin wanda ake yi, wato jihadi ne wanda ake fita yaƙi in ya kama, ko kuma jihadi ne na ilimi, ɗaliban ilimi wanda suke fita neman ilimi don su zo su karantar da al'umma, ko malaman da suke karantar da addini suna da'awa, suna kiran mutane zuwa ga addini, ko makarantu da aka buɗe don a karantar da addini da sauran abubuwa irin wannan. Duk wannan hanyoyi ne na jihadi. To ku ciyar da dukiyoyinku a irin wannan hanyar, shine ka i'anatul mujahidin, kamar taimakawa mujahidai masu ƙoƙari don ɗaukaka addini, wa musa'adatul fuqara'i wal ba'isin, da kuma taimakawa talakawa da wanda suke cikin buƙata. Allah ta'ala yana umartar masu imani su yi haka. A nan ana nuna maka falalar infaki daga cikin abin da Allah ya ba mu, ana nuna maka falalar ciyarwa daga abin da Allah ya baka na dukiya, abu ne wanda yake da matuƙar farara. Saboda falalansa ne ma Allah ya kira masu imani zuwa ga wannan, dan ba abu ba ne da kowa yake iya yi sai masu imani. Shi yasa Allah ta'ala ya buɗe kiran da ya buɗe kira zuwa ga masu imani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Kaga sai aka buɗe shi da kira. Budewa da kira yana nuna ciyarwa abu ne mai muhimmanci, kuma kiransu da suna masu imani yana nuna zuwa ga cewa masu imani ne kadai suke iya ciyar da dukiyoyinsu. Sannan ana nuna cewa infaki yana daga cikin manufofin imani. Sannan kuma rowa tawaya ce a cikin imani. Rowa da dukiya, Allah ya ba mutum dukiya amma ya zama marowaci, baya taimakawa addini, baya taimakawa mabukata, to wannan kuma yana nuna tawayar imaninsa. Duk wanda ya kasance marowaci to yana da tawayar imani. Shi yasa Usaimin a cikin tafsirinsa yake cewa walihadha la yakunu almu'minu bakhilan, ya ce shi yasa ba inda za a yi mumini ya zama marowaci. Mumini baya zama marowaci. Yace almu'minu jawadun bi ilmihi, jawadun bi jahihi, jawadun bi malihi, jawadun bi badnihi. Yace mumini in dai mumini ne to mutum ne mai kyauta, mai baiwa da iliminsa, baya rowar iliminsa, mai kyauta da matsayinsa, baya rowar matsayinsa. In yana da matsayi to zai yi amfani da matsayinsa don ya kawo maslaha a cikin al'ummansa. Yace kuma jawadun bi malihi, mai ƙoƙari ne, mai taimako ne da dukiyarsa. Yana da dukiya to zai yi amfani da wannan dukiyar wajen taimakawa addini da kuma taimakawa mabukata. Jawadun bi badanihi, ko mai ƙoƙari ne, mai taimako ne da gangar jikinsa, baya zama rago. Duk inda ake aikin Allah zai sa gangar jikinsa a yi aikin tare da shi. Mai ƙoƙari ne da gangar jikinsa, ya kai ziyara can, ya kai ziyara can, ya fita jihadi can, ya fita yaƙi can, ya fita can neman ilimi, yana da kazar-kazar, ya fita neman abinci, ya fita neman ilimi, ya fita ziyarar yan uwa, ya je ta'aziyya, ya je jana'iza, ya je kaza, ya je haka, zaka same shi da kazar-kazar. Jawadun bi badani, wato mutum ne mumini, mutum ne wanda yake wato taimako, yake baiwa da gangar jikinsa, baya zama kwanta libus haka. Mumini ba haka yake ba. Wa'ina abubuwa da malam ya ambata duka, idan ka lura abubuwa ne da ake samun su da wahala. Ba abin da za a samun sa da arha. Ilimi ba a samun sa da arha. Duk wanda ka gan shi da ilimi baka san wahalar da ya sha ba, da almajiranci, da walakanci, da kaskantar da kai. Wani ma habbara yayi a harkar neman almajiranci, ya yi ta yawo kwararo kwararo yana bara, yana ya almajiri kafin ya samu ilimin da ya samu. To haka idan ka ga mutum da matsayi, ya samu matsayi na ɗaukaka ko ya samu matsayi a cikin mulki, shi ma ba haka kawai ya samu daga kwance ba. To haka idan ka ga mutum da ƙarfi, sai da ya je ya nemi abincin da ya ci, ya ci ya ƙoshi, sannan ya yi ƙarfin. Inda bai je ya nemi abincin da ya ci ba, iya kwana biyu da yunwa, ƙarfin ɓacewa zai, za a nemi ƙarfin a rasa. Ai ƙarfin ma sai ya je ya nemi, ya yi aiki, ya yi dako, ya yi kaza, ya ci, sannan wannan ƙarfin ya samu. Ashe lokacin da mai ilimi ya je bayar da iliminsa, to kaga abu ne mai tsada ya je yake bayarwa, shi ma wahala ya samu. Haka lokacin da mai matsayi ya yi amfani da matsayinsa ya taimaka wa al'umma, abu ne mai tsada yake bayarwa, ba abu ba ne mai arha. Haka mai ƙarfi lokacin da ya je sa ƙarfinsa yana taimakawa al'umma da ƙarfinsa, abu ne mai tsada. To haka shi ma dukiya, Amma za ka ga waɗannan abubuwa guda uku ba a rowan su kamar yadda ake rowa da dukiya. Masu ilimi ba sa rowa da iliminsa, sai wasu daga cikinsu, sai 'yan kaɗan daga ciki. Haka masu matsayi za ka ga suna amfani da matsayinsu don su taimaka ma wanda ya dace su taimakawa. Da haka shi mai matsayi malami ba a tuhumarsa da ruwa. Da wuya kaga an tuhume shi da ruwa da ilimi, ana samun ɗaiɗaiku. Duk wanda ka kuma yana ruwa da ilimin, to tsammanin ilimin ne ake yi, amma babu shi. In akwai shi ba zai iya ruwa da shi ba. To haka in mutum yana da matsayi zaka ga sai dai a tuhume shi ko da zalunci, rashin ajiye abu inda ya dace da shi, abu za ka same shi yana ruwa da matsayinsa ba. To haka mai ƙarfin jiki. To galibi an fi samun ruwa a cikin abin da ya shafi lamarin dukiya, nan aka fi samun kalmar ruwa. Tare cewa ina abubuwa duka da wahala ake samun su, duk da wahala ake samun su. Da haka mumini bai kamata yana ruwa da wa'annan abubuwan ba. Mumini kamata ya zamo a jawadun karim, mai yawan kyauta, mai yawan baiwa, mai karamci wa al'umma. Sannan anan akwai raddi ga aljabariya, ana raddi ga jabariya saboda faɗin Allah ta'ala anfiqu. Nan Allah ta'ala yana raba aikin zuwa ga mai, zuwa ga masu ciyarwa din, yace ku ciyar, sai aka raba aikin zuwa ga masu ciyarwa. Su jabariya cewa suke innal insana la yaf'alu bi ikhtiyari, shi dan adam baya yin wani aiki da zaɓin sa, duk abin da kaga yana yi ba da zaɓin sa yake yi ba, Allah ne yake sa shi. To kuma gashi Allah yana bashi umarni. To idan har Allah ne yake sa shi, to me kuma na bashi umarni? Kawai sai dai kawai Allah ya sa shi ya ciyar, ba sai ya ce mashi ciyar ba, ba sai an ce an fiƙu ba. Amma da Allah ya ce an fiƙu, ya nuna yana da wani ikhtiyar, yana da wani zaɓi, shi yasa har aka ce ka ciyar daga cikin dukiyarka. Da haka wato wannan magana tasu ana yi mata raddi, hankali yana mata raddi, kuma dalilai na shari'a suna mata raddi, kamar yadda malamai sun tabbatar da wannan a cikin littattafai na aƙida. Da haka Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzikta ku. Kalmar mimma razaqnakum ay mimma a'tainakum, ku ciyar daga abin da muka baku na dukiya. Min ɗin nan da aka ce mimma, akwai min ana, mimma akwai min. To wannan min din wasu malamai suka ce tana iya ta kasance bayaniya ce ko kuma ta kasance tabi'idiyya. Tana iya ta kasance min ce bayaniya, kuma tana iya kasancewa tabi'idiyya. Bambancin da yake tsakaninsu, idan min ce bayaniya, ita min bayaniya ba ta hana ka ka ciyar da dukiyarka gaba ɗaya. Kana iya ɗaukan dukiyar gaba ɗaya duka ka ciyar idan mun ɗauki min ɗin a matsayin bayaniya, domin ita bayani take yi a inda za a ciyar, tana nuna maka inda za ka ciyar, tana baka umarni, tana maka bayani cewa ka ciyar. Da haka in ka ɗauke dukiyar duka ka ciyar ba ka yi laifi ba, in mun ɗauki min ɗin a matsayin bayaniya. Amma idan muka ɗauke ta a matsayin tabi'idiyya, to tana hana ka ka ciyar da dukiyarka gaba ɗaya kenan, sai dai ka ciyar da wani ɓangare. An gane ko? Sai zamo wa anfiqu mimma ay min ba'di ma razaqnakum, daga wani sashi na abin da muka arzuta ku, ba duka ba. Sai zama in mun ɗauke ta a matsayin tabi'idiyya kenan, tana hana ka kar ka kwashe dukiyarka gaba ɗaya ka ciyar, a ka ɗibi wani ɓangare daga ciki ka ciyar a cikin hanyar Allah. To gini akan wannan kuma ba zai yi a haɗa ayoyin duka biyu ba, a haɗa wato ma'anonin duka biyu ba, saboda ma'anoni da sun ci karo da juna. Ba zai a ce ayar za ta ɗauki ma'anonin duka, tana umurtanka a lokaci guda ka ciyar da dukiyarka duka, sannan kuma tana umurtanka kada ka ciyar da dukiyarka duka. Kaga abin ba zai yiwu ba, dole sai dai a ɗauki ɓangare ɗaya. Shi yasa malamai wasu suka ɗauki ɓangaren tabi'idiyya ce, da haka suke ganin bai halatta ka ciyar da duka dukiyarka, sai dai dole ka ciyar da wani ɓangare nata. Wasu kuma suka ɗauke ta a matsayin bayaniya, wanda suke ganin halaccin ciyar da dukiyarka gaba ɗaya babu laifi akan wannan. Amma abinda malamai suke cewa a taƙaice, limaman mazhabobin nan guda huɗu, tun daga Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, sun tafi zuwa ga cewa mustahabbi ne ya kasance sadakan ka da za ka yi ta taɗawu'i ya zamo sadaka ce da za ta zamo, wato sadaka ce da za a yi ta da abin da ya ragu akan buƙatar ka da buƙatar iyalinka. Bayan ka cire buƙatunka, ka cire buƙatar iyalinka, abin da ya ƙaru akan wannan, to daga cikinsa ne yake zama mustahabbi ka ɗibi wani abu ko ka ɗibi wani abu daga ciki ka yi sadaka da shi. Amma idan mutum ya yi sadaka da abin da yake sama da buƙatar ko ƙasa da buƙatar iyalinsa, ya zama ka ciyar da dukiyarka gaba ɗaya har ya zama yanzu abin da ka rage ba zai wadace ka da kai da iyalinka ba, to suka ce anan ka ɗauki zunubi, ka aikata laifi, ka aikata laifi. Me yasa? Saboda ciyar da iyali wajibi ne, ita kuma sadaka ta ɗau'i ne, nafila ce.
Kenan bai kamata ka gabatar da nafila akan wajibi ba. Ina fata an fahimta. Bai kamata ka gabatar da nafila akan wajibi ba. Da ka ciyar da iyalinka wajibi ne, amma wannan sadaka din ita kuma nafila ce, ta ɗau'i ne. Da haka bai kamata ka kwashe dukiyarka duka ka ciyar, iyalinka su shiga cikin matsala. In ka yi haka ka aikata laifi. Wanda shine abin da suka tafi gaba ɗaya akai. Amma idan abin da zaka ciyar din ya karu akan bukatarka da buƙatar wanda nauyinsu yake kanka, bayan ka cire bukatunka, ka cire bukatun wanda nauyinsu yake kanka, to abin da ya ragu, jumhurin malamai suna cewa riƙe abin da kake bukatuwa zuwa gare shi shi ya fi cancanta fiye da ciyar da dukiyar duka, fiye da yin sadaka da dukiyar duka. Ka riƙe wani abu, kar ka ciyar, ka riƙe wani abu dai saboda wata buƙata za ta iya tasowa ko wani abu. Suka ce shi ya fi zama aula fiye da ka ce ka ciyar duka. Ta yiwa wata bukatan ta taso daga baya wadda kuma ba a yi lissafi da ita ba. Da ka suka ce abin da ya fi dacewa shine mutum ya bar wani abu a hannunsa, kar ya ciyar gaba ɗaya. Suka ce sai fa kadai, sai suka sa istisna'i, suka ce illa in kana za maksabin aw kana wasiqan min nafsihi yuhsinu at-tawakkul was-sabru 'ala al-faqr wat-ta'affuf 'an al-mas'ala. Sai suka sa wa'annan sharuɗa, suka ce sai fa kadai, amma zai iya ciyarwa duka gaba ɗaya dukiyar. Ma'ana suna bayani akan abin da ya karu akan bukatarsa da buƙatar iyalinsa, to zai iya ciyar da shi gaba ɗaya, amma da wa'annan sharuɗa. Idan ya kasance za maksab, mutum ne wanda yake iya fita ya nema, yana da ƙarfi, yana da sana'a, yana da kaza da zai iya fita gobe ya je ya nema. Abu na farko kenan. Aw kana wasiqan min nafsihi, ko kuma mutum ne wanda ya amintu, ya yadda da kansa, yuhsinu tawakkul, zai kyautata dogaro ga Allah, ko ya ciyar to zai dogara ga Allah. Wasabru alal faqr, zai iya haƙuri akan talauci. Wat ta'affuf anil mas'ala, zai iya kame kansa daga roƙo. To suka ce a irin wannan halin zai iya ciyar da dukiyar gaba ɗaya, ba laifi akan wannan. Suka ce zai iya ciyarwa. Daga cikin wanda suka mayar da wannan ya zama mustahabbi shi da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i shi yana ganin mustahabbi ne ya ciyar da dukiyar duka idan har zai iya cika waɗannan sharuɗa. Mutum ne wanda yake iya fita nema, sannan kuma yana da zai iya yin tawakkali ya dogara ga Allah, sannan zai iya kama kansa, ba zai iya tafiya yana bara ba. To ba laifi dan ya ciyar gaba ɗaya. Yin hakan ma mustahabbi ne a wajen Imamu Shafi'i. Amma a wajen Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik, su suna ganin a'a, in yayi hakan ba laifi, sun ce la ba'sa bihi, amma ba su ce mustahabbi ba. Sai suka bar shi a matsayin ja'iz ne, ya halatta, ba laifi. Amma inda zai bar wani abin dai da shi yafi a wajen shi yafi zama mustahabbi. Kar ya ciyar duka din, shi yafi zama mustahabbi. Amma in ya ciyar duka din kuma ba laifi ba ne. Wanda ana magana akan abin da ya karu akan bukatarsa da buƙatar iyalinsa. Shi kuma Imamu Shafi'i ya ce in har ya cika wa'incan sharuɗan to ba laifi, zai iya ciyarwa dukiyar gaba ɗaya. Amma kuma sannan a wajen ciyarwar zai iya ciyarwa gaba ɗaya ko kuma zai iya ciyarwa sama da sulusi, da duka ba laifi. Wannan ga wanda yake cikin ƙoshin lafiya ake magana. Amma mutumin da yake kwance baya da lafiya, ta iya wannan rashin lafiyan ba zai tashi ba, to shi ba a yarda ya yi infaki da sama da sulusun dukiyarsa ba. Saboda Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da bai da lafiya ya so ya sadaka da dukiyarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, aka tsayar da shi akan sulusi. Har ma manzo Allah ya ce as-sulusu kathir, sulusi yana da yawa. Aka ce to in dai bai da lafiya ne to kar ya ciyar da sama da sulusi. In ma yayi wasiya da sama da sulusi to ana iya hanawa. Amma in dai lafiyarsa tubus, lafiyarsa kalau, to in ya ciyar da duka gaba ɗaya ba laifi. In ya ciyar da wani ɓangare kuma ya rabe wani ɓangare kuma shine yafi zama mustahabbi a wajen wasu malamai. Ina fata an gane wannan. To wannan duka shine maganganun da malamai suka yi akan wannan min din tabi'idiyya ce ko bayaniya. Sannan nan akwai bayanin minna daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana mana bayani akan, yana ko in ce yana goranta mana wannan ni'ima ta arziki da ya mana. Kamar Allah subhanahu wataala yana bayar cewa wannan arzikin da yake hannunka nasa ne. Shi yasa ce mai mara razaqnakum, daga abin da muka arzikta ku, dan ka san nashi ne, shi ya baka ba naka ba ne. Sannan kuma yana yin umarni da ka ciyar da wannan arzikin a cikin hanyarsa, a cikin hanyar Allah, a lokacin da zaka samu sakamako a wajensa. Shi yasa ya ce anfiqu mimma razaqnakum. Sannan ana shelanta cewa wannan dukiyar da take hannun mawadata ba wani abu ba ne face arziki ne da Allah ya koro musu shi, ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah ya ɗauka ya ba su.
Haka wajibi ne akan su su yi godiya ga wannan ni'imar, kar su yi ruwa ga wannan ni'imar da Allah ya ba su. Su yi godiya ta hanyar ɗaukan wani ɓangare na dukiyar su ciyar a cikin hanyoyin alkhairi, domin rowa da wannan dukiyar da Allah ya ba su to zai iya zama cutarwa, zai iya zama cuta a gare su, zai iya zama mai cuta, domin rowar zai iya dawo musu da wasu matsaloli a rayuwarsu na duniya da lahira. Domin idan masu kuɗi suka riƙe dukiya, suka ƙi taimako, suka ƙi fitar da zakka, to talakawa suka shiga matsala, abubuwa da yawa za su iya faruwa na matsaloli. To haka kuma a lahira idan mutum ya je zai samu sakamakon ruwa, zai samu sakamako ne wanda bai da kyau. Sannan a ciki akwai tambihi ga mutum, akwai faɗakarwa gare mu mu 'yan adam wajen nuna cewa wato shi wannan arzikin ba wai ana samun sa ba ne kadai ta hanyar nema, ba kazar-kazar ɗinka ba ne da haɗa taro da kwabo da ƙoƙarinka da iliminka da kazanka ya baka wannan arzikin. Suna cewa alkasbu sababun, shi fita a nema sababi ne, ka yi kasuwanci ko ka yi kwadago ko ka yi dako ko ka yi kaza ko ma menene, wannan alkasbu ɗin sabab ne. Amma almusabbibu huwa Allah, huwa Allahu azza wajal, wanda yake sabbaba arzikin shine Allah. Shi yasa aikin da kake yi kai arziki, wani yayi shi tun kafin a haife ka bai arziki ba. Ashe inda shi ne yake bayarwa da ya bashi, amma shi da yayi bai samu ba. Amma kai da ka zo kai kuma sai Allah ya arzikta ka ta wannan hanyar. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mimma razaqnakum, daga abin da muka arzikta ku. Da haka bai kamata mutum ya jijji da kansa ba, ka riƙa jijji da kanka game da abin da Allah ya ɗauka ya baka na arziki, har ma ka riƙa kallon arzikin da kake da shi kamar ƙoƙarinka ne ko iliminka ya baka. Wannan tunanin kuskure ne, kamar yadda an samu wani yayi irin wannan tunanin, Allah subhanahu wata'ala ya darkake shi da shi da dukiyar gaba ɗaya, wanda shine Karuna, wanda yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ni wannan arzikin an bani shi ne saboda ilimi da nake da shi. Ƙarshe Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya shafe da shi da dukiyar, ya shafe ƙasa gaba ɗaya game da su. Da haka ashe ana tambihi game da mutum, duk a hanyar da ka bi ka samu dukiya to sababi ne, asalin abin daga Allah ne. Haka kar ka manta addinin Allah a cikin arzikinka, kuma kar ka manta bayin Allah da Allah yake ta kiranka ka taimake su a cikin wato ainihin arzikin da Allah ta'ala ya ɗauka ya baka. Sannan a ciki akwai ishara zuwa ga cewa duk abin da ka yi na taimakawa addinin Allah da arzikinka, to kar ka yi wa Allah gori akan wannan, ba ka yi wa Allah komai ba, domin Allah ne ya ɗauki arzikin ya baka. Ka san wani idan yana taimakawa a cikin addini, yana ɗaukar nauyin wasu ɗalibai, ko yana ɗaukar nauyin wasu makarantu, ko yana sa wato dukiyarsa a cikin ayyuka na masallaci, ayyuka na addini. To idan wani ɗan bala'i ya zo ya ɗan same shi, sai ya fara tunanin Allah ya dai ban gane ba, sai ya fara irin wannan, ko bai faɗa ba sai ya fara irin wannan tunanin, yaya duk ƙoƙarin da nake ɗin nan, mu ne taimakon masallaci, taimakon makaranta, ɗaukar nauyin marayi, kuma yanzu ga matsala ta taso tsakanin ni da wani, maimakon ni in samu sai wani ya samu, wani da bai ma damu da addini ba, Allah ya ne harkar nan. Yanzu gani yake ya aka yi Allah ya haka. Yanzu me yake tunawa? Wai ƙoƙarin da yake yi wa Allah a cikin addini. Tun da yana wa Allah ƙoƙari ilfoke shi ma nan Allah tun da ya wata buƙata ta taso masa, to Allah ya biya masa bukatarsa. Shi ma shi ne zai sa ya gane cewa eh Allah yana ya san abin da yake yi. To abin da kake yi Allah kai wa ko kanka? Kanka kai wa. Da haka kar kai wa Allah gori, kar kai tunani irin wannan dan kana taimakawa addini ta wani ɓangare, kai tunanin cewa kai ba dole sai Allah ya biya maka bukatunka da kake so a wajensa. Abin da kake yi kana yi, duk abin da kake yi to kana yi ne dan Allah subhanahu wataala ya baka gidan aljanna. Duk abin da zai baka a nan duniya bonus ne. Sannan a ciki akwai raddi ga alqadariyya, tunda Allah ta'ala ya ce mimma razaqnakum, domin mun san cewa arzikin Allah yana samuwa ne ta hanyar mutum ya fita ya nema, sannan kuma yana zuwa ta wata hanyar da ma baka nema ba. Wato Allah subhanahu wataala ya ga dama zai iya baka arziki bayan ka fita ka nema, kuma iya ga dama zai iya baka arzikin ba tare da ka sha wahala ba. Misali, idan Allah ya zubo da ruwan sama, kana tsananin jin kishirwa, sai ka ɗibi wannan ruwan ka sha, arziki ne. To amma ai ba wata wahala ka sha ba, Allah ne ya zubo ruwan daga sama ka ɗiba ka sha, kaga ba wahala ka sha ba wajen samun wannan arzikin. Ko ruwa ba arziki ba ne? Da arziki ne. To wannan kenan, kaga wannan arziki ne wanda baka sha wahala ba ka same shi, kuma ba da zaɓin ka ba ka same shi, haka Allah ya ga dama ya baka.
Amma idan ka je kai kasuwanci, ka saye ka sayar, kai dako, kai kaza, ka sayar ka saya, ka samu dukiya, to kaga wannan arziki ne wanda wahala kai ka samu, amma kuma asalinsa daga ina yake? Daga wajen Allah. Allah ne ya ɗauka ya baka. Inda Allah ya ga dama, da wannan ƙarfin da ya baka ka je kai dako, sai ya hana ƙarfin. Ƙarfin da ya baka ka je kai dako ka samu, sai Allah ya hana. Ƙarfin da ilimin da ya baka ka je kai ka samu diplom ɗin da aka ɗauke ka aikin, sai Allah ya hana ilimin, sai Allah ya hana hanyar da ka bi har ka samu wannan aikin. Amma Allah sai ya sare maka ilimi, ka je kai karatu ka samu diplom ɗin ka samu aikin. Ko Allah ya sare maka ƙarfin, ka je kai aikin ƙarfin ka samu. Ko ya baka azancin da dubara, ka je kai aiki da dubara da abin nan ka samu arziki. To kaga wannan asalin abin daga Allah ne. Inda Allah ya ga dama da sai Allah ya hana ka wannan sababin, balantana ka samu arziki. Kaga dai a taƙaice ayar tana zaburar da muminai gaba da ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah, domin shi ne mafi mahimmancin dukiya, ita ce mafi mahimmancin sinadarin da yake ƙarfafa al'umma. Shi da sinadari mafi muhimmanci da yake ƙarfafa al'umma, kuma shi ne wasila mafi falala wadda take haɗa kan al'umma, take kuma wato janyo maslaha a cikin al'umma. Da haka dukiya ita ce ƙashin bayan rayuwa. To idan ya kasance mawadatan suna yin rowa da ita, ba sa yassare hanyoyi, ba sa buɗe sana'o'i da kasuwanci da wane ne, da talaka su ma za su zo su ci abinci, ba sa fitar da zakka, ba sa taimako, ba sa infaki, to wa'annan matsalolin suka za a zo a rasa su. Kuma wannan zai janyo ma al'umma rauni, ko kuma ya janyo yaƙe-yaƙe ko faɗace-faɗace, ko ya janyo garkuwa da mutane, a kama mutane a je a yi garkuwa a ce sai ka kawo miliyan 10 a saki yarka, ba ka ƙi ciyarwa ba. Sai talakawan su bijire, sai ta haƙuri sun kasa, sai su tare mutane suna ƙwace dukiya. Ka taho da mashin ɗinka a tare a ƙwace, da wayarka a tare a ƙwace, a haura gidanka a yi maka fashi. Duk abin da yake janyo wa'annan matsalolin, mawadata ya zama sun jinke hannunsu ba sa yin taimako, yana janyo irin wa'annan bala'o'in da ake shiga na faɗa na abin nan na yara su lalace, su yi ta tare mutane suna ƙwace musu dukiya. Amma inda za a buɗe hanyoyi ga sanan na masana'antu da kamfanoni, harkar noma, harkar kiwo, harkar kaza, kowane talaka in sahiya ya waye yana da inda zai je ya zauna ya ci abinci, to wannan abubuwan za su yi sauƙi. Da haka Allah yake ta kira mu mu ciyar. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzikta ku. Yace min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wani yini ya zo, ana nufin yinin alkiyama. Nan kaga akwai zaburarwa wajen ka gaggauta ciyar da dukiyarka kafin lokaci ya zo ya ƙure. Akwai lokacin da wa'annan ayyukan za su zo su ƙare, aikin da za ka yi da dukiyar ka samu lada, to akwai lokacin da wannan aikin zai zo ya ƙare. Akwai lokacin da lokaci zai ƙure maka, ya zama ko ka so ka yi wannan aikin alkhairin ba za ka iya ba. Akwai wanda zai ce rabbi rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ya Allah, dan bani minti ɗaya, minti ɗaya kawai in yi wasiya, in yi sadaka dan in zamo cikin mutanen kirki. Mai Allah zai ce? Walan yu'akhir Allahu nafsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Na'am.
والله خبير بما تعملون.
Allah ta'ala ya ce Allah baya jinkirta wa rai idan ajalinta ya zo. Allah ya ce to i gaggawa, i sauri kafin lokaci ya kure. Akwai lokacin da abin da ya kubuce maka ɗin nan ba za ka iya dawo da shi ba. Abubuwa na aikin da'a da kai sakaci da su, ga wurare nan suna buƙatar ka taimaka da dukiya abubuwa su ci gaba, ka kiya. Akwai lokacin da wannan aikin da'ar idan ya kubuce maka ba za ka iya dawo da shi ba, lokaci ya riga ya kure. To kamar Allah ta'ala ya ce wa najju anfusakum bil masara'ati ila al infaq, ku tseratar da kawunanku ta hanyar gaggauta ciyar da dukiyoyinku, min qabli an ya'ti yawmun la manjata fihi illa bil amal salih, kafin wani yini ya zo wanda a wannan wunin ba gurin tsira, ba abin da zai tseratar da kai sai aikin kirki wanda ka gabatar da shi a duniya. A nan kaga akwai faɗakarwa gare mu 'yan adam cewa ashe bayan mutuwarka dukiyarka ba ta yi maka amfani, tunda an ce min qabli an ya'ti yawmun, kafin wani yini ya zo. In yinin ya zo shikenan yanzu dukiyar taka ba ta da amfani. Ga ta nan ɗibi ɗibi ka tara da gidaje da, amma ba ta da amfani a gare ka, tunda kai lokaci ya riga yanzu dukiyar ba za ta yi maka amfani ba.
To shi yasa Allah yake ce maka kai wa kanka qiyamul layli, kai hadda qiyamul nahari, kai ƙoƙari kaga ka ribaci abin da ka ribata kafin lokaci ya kure. Akwai lokacin da dukiyar gata amma ba ta da wani amfani a gare ka. Shi yasa ya ce anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani yini ya zo. Wannan yini idan ya zo, to lokaci yakan ƙurewa mutum. An gane ko? Sai dai ɗan sauƙin da aka samu, sai manzan Allah ya ɗan buɗe wasu kafafe guda nawa? Guda uku. Yace idza mata Ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Idan ɗan adam ya mutu, to ayyukansa sun yanke gaba ɗaya sai mai hanyoyi guda uku. Min sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Yayi sadaka, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya waƙafi, yayi kaza, yayi kaza. Bayan mutuwarsa wannan sai lada ya riƙa tardo shi. Shi da sadakatun jariya. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ya karantar ana amfani da shi, ko ya taimaka aka karantar, da taimakonsa aka karantar da ilimin, bayan mutuwarsa ana amfanuwa da wannan ilimin, shi ma zai riƙa samun mai lada. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma yaro nagari da ya haifa ya bari ya masa tarbiyya ta addini, yana masa addu'a a bayansa. Wannan su ne hanyoyi guda uku da aka rage. Amma kana mutuwa shikenan, zaka kai sauri ka ciyar da dukiyar. Allah ya ce tun daga yanzu, min qabli an ya'ti yawmun, kafin wani yini ya zo wanda a wannan lokaci to lokaci zai zo ya kure. Yini ne wanda la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Aka kore abubuwa guda uku a lokaci guda a wannan yinin. Aka ce la bai'un fihi, ba ciniki, wala khullatun, ba abota, wala shafa'a, babu ceto. Nan malamai sun yi kira'o'i guda biyu. Akwai kira'ar da malam ya karanta, wadda ita ce kira'ar jumhur, da damma tare da tanwin, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Sai zama la a wannan kira'ar mulghatun ne i'raban, an jefar da ita ta fuskar i'rabi saboda maimaitawa da aka yi mata. Akwai kira'a ta biyu bil bina'i alal fathi, wadda aka gina ta akan fataha, wadda ita ce kira'a ta Ibn Kasir da Abu Amru da kuma Yaqub. So sun karanta da fataha. A nan sai la ɗin ta zama amila ce, tana yin amal aiki irin na inna, sai zama tana yin aiki irin na inna, amma lakin bil bina'i alal fathi, sai da tana ginuwa ne akan fataha ba tanwin ba. Allah ya ce kafin wani yini ya zo wanda la bai'un fihi. Albai'u shi da tabadulul ashiya, musanyar al'amura, ka ba da wani abu a baka wani abu, shine albai'u. Akwai bai'ul muqayyada, akwai bai'ul sarf, akwai kuma bai'ul mutlaq. Bai'ul muqayyada, ka bayar da kaya a baka kaya, ka ba da kaya a baka kaya, ka ba da salula a baka wata, ka ba da abinci a baka abinci. Akwai bai'ul sarf, ka ba da kuɗi a baka kuɗi. Akwai kuma bai'ul mutlaq, ka ba da kuɗi a baka kaya. To wanda shi ake cewa mai bai a larabci, shi da tabadulul ashiya. Domin ɗan adam bisa ga al'ada yana yin amfani ne da abu, yana amfanuwa ne da abu ta hanyar saye ko sayarwa. Yana sayan abin da zai amfane shi, ya sayar da abin da kuma baya da bukatarsa. Amma a ranar kiyama babu wannan. Shi yasa malamai suka ambaci wajahi biyu dangance da wannan kalmar la bai'un din, suka ambaci wajahi biyu. Wajahi na farko suka ce ma'anansa alfidiya, annal bai'a huna bi ma'anar alfidiya, ana nufin fansa, wato fansa larar da ba, wato babu fansa, ba za ka ba wani abu ka fanshi kanka ba. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, wato yau wata rana ce wadda ba a karɓan fansa daga gare ku. A wani guri ya ce wala yuqbalu minha adlun, ba a karɓan fansa daga gare ta. A wani guri ya ce wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha, da za ta bayar ko ma menene a matsayin fansa ba za a karɓa daga gare ta ba. To kamar Allah ta'ala ya ce min qabli an ya'ti yawmun la tijaratun fi, kafin wani yini ya zo muku wanda babu kasuwanci a ciki, fataksibu ma taftadi bihi min al'azab, balantana ka samu abin da zaka fanshi kanka daga azaba. Magana ta biyu kuma sai zama ma'anansa ai qaddimu li anfusikum min al-mali, ku gabatar wa kawunan ku daga dukiyar da Allah ya baku wanda kuka mallaka kafin wani yini ya zo muku, allazi la yakunu fihi tijaratun wala mubaya, yinin da ba kasuwanci ba cinikayya a cikinsa, balantana ka samu wani abu na dukiya. Allah ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bai'un fihi, kafin wani yini ya zo wanda babu ciniki a ciki, wala khullatun, babu abota. Wanda wata fuska ce ita ma wadda a nan duniya kake samun wani abu na taimako daga gare ta. Mutum yakan samu amfani ta hanyar abota, amfanin abokinka ya amfane ka, ka shiga matsala abokinka ya warware ka, ana samun wannan. Laka lafazin alkhulla a nan, wato aka kawo alkhulla bidammi, ma'ananta a'la almuhabba. Khulla shi ne wato soyayya mafi ɗaukaka ko kuma ƙololuwar soyayya, ita ce alkhulla. Suka ce wato kalma ce da aka tsago ta min takhallulil asrar, Baina sadiqaini, saboda ratsawar sirrika tsakanin abokanai. Zaka kowane aboki yana bawa abokinsa wasu abubuwa na sirrukansa. To sai sa aka kira ta wato al-khulla, li'annaha tatakhallalu an-nafs, saboda abace da take ratsa rai, take ratsa zuciya. Shi yasa wani mawaki yake cewa qad takhallalti maslakar ruhi minni wa biza summiya al-khalilu khalila. Yace kin riga soyayyar ki ta riga ta ratsa duk inda rai yake ratsawa a jikina. Yace shi yasa ake kiran Khalil da suna Khalil. Shine wato ainihin badaɗai kenan, wanda kake masa soyayya ta ƙarshe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa law kuntu muttakhizan min ummati khalilan latakhastu Abubakar, inda zan riki wani badaɗai daga cikin al'ummata da Abubakar ne. A hadisin da Bukhari ya fitar da shi daga Abdullahi ibn Abbas. Sai dai manzon Allah ya riƙe shi a matsayin mai alhayati, a matsayin habib, ya riƙe Abubakar a matsayin masoyinsa. An tambayi manzon Allah man ahabba an-nas ilayka, man ahabbu an-nas ilayka, wa ka fi so cikin mutane? Manzon Allah yake cewa Aisha. Qila, aka ce wa minar rijali, cikin maza fa wa ka fi so? Yace abuha, babanta shine yafi so. Kaga manzo Allah ya tabbatar da soyayya ga sayyidina Abubakar. Haka Usama bin Zaid ana masa laƙabi da hibbi rasulillah, ana ce masa hibbu rasulillah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma hulla ita ce soyayya wadda take ta kole madaukakiya. To a nan sai Allah ta'ala ya kore cinikayya, sannan kuma ya kore soyayya. Ba wanda zai amfane ka saboda wata dangantaka ta soyayya da kuke da ita a tsakaninku. Bal ma za ku iya zama makiya da kai da masoyinka a wannan rana, za ka iya zama makiya, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a wata aya, al-akhillau yawma izin ba'dhuhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokanan juna a duniya, al-akhilla, wanda suke yi wa junansu soyayya ta koli a duniya, to sashen su yakan zama makiyi ga sashi a ranar alkiyama, illa al-muttaqin, sai wanda suka gina soyayyar su akan takawa. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, duk wasu sabubba da dangantaka da ta hada su a nan duniya a can za ta yanke. A wannan ranan da Allah ya ce ku ciyar kafin ta zo, to wannan dangantakar za ta yanke. Annabi Ibrahim Allah yana hakaito mana, yana cewa qala inna mattakhastum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya thumma yawm al-qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Yake cewa thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashen ku zai kafirce wa sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashen ku zai la'anci sashi, abokanan za su tsine wa juna a ranar alkiyama. Allah ya faɗa hikaya game da kafirai, suna cewa fa malana min shafi'ina wala sadiqin hamim, ba mu da wani mai ceto kuma ba mu da wani aboki masoyi. Soyayyar da muke da soyayyar masoyanmu na duniya yanzu da sun guje mu, kowa ƙiyayya yake da ɗan uwansa, matuƙar soyayyar ba a gina ta ba ne akan takawa. Allah ya ce wa malil zalimina min ansar, a ranar alkiyama azzalimai ba su da mataimaka, ko da abokinka ne ba zai taimake ka ba idan ka mutu kana matsayin azzalumi. Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun, sai ce wala shafa'a, sannan babu ceto a wannan rana. Shafa'a shine alwasitatu li daf'i darar, wani ya shiga tsakani dan ya kare ka daga wani abu na cuta, au jalbil manfa'a, ko ya shiga tsakani dan ya janyo maka wani abu na amfani. Shi ake cewa shafa'a. Kalma ce ma'khuzatun min ash-shaf'i bi ma'ana ad-damm, shine ash-shafa ma'ananta wato wani ya zo ya haɗu da wani, kai kaɗai ne, in wani ya zo ya haɗu da kai kun zama biyu, shine shafa'i da wutiri. Wutiri kai kaɗai, shafa'i kun zama kuku biyu. Wani ya zo ya haɗu da kai a cikin matsalarka, ko ya haɗu da kai a cikin buƙatarka don ya kama maka. Da haka ana itlaƙin ta ala indimami shakhsin ila akhar, wani ya zo ya haɗu da wani li naf'ihi wa nusratihi, dan ya amfane shi ya taimaka masa. Amma galibi an fi yawan amfani da ita ga na sama ya zo ya haɗu da na ƙasa don ya taimaka masa. An fi amfani da ita ana wanda yake sama da kai ta fuskar matsayi ko daraja ya zo sai ya kama maka a cikin buƙatar ka, to shi ake kira shafa'a. Ba wanda yake ƙasa da kai idan ya kama maka ba, sai wanda yake sama da kai idan ya zo ya taimake ka akan wata buƙatar ka, to wannan shi ake kira shafa'a. Allah ya ce wala shafa'a, a wannan ranar babu ceto, wanda shi ne al-ihsanul mahad, taimako wanda yake tsantsa. Mai ceto ya zo ya taimaka ma wato ya taimaka ma wanda za a ceta ko da babu wata abota a tsakaninsu. Ita shafa'a ba sai da abuta ba, ba sai in mutum yana abokinka ba ne za ka yi masa shafa'a. To ayar idan muka kalli zahirinta tana kore shafa'a ne mutlaqan. An gane wannan? To kenan a nan dole sai mun buƙaci wasu ayoyi, sai mun buƙaci yadda za mu yi mu haɗa wannan, wato wannan itlaƙin Da wasu nassoshi da suka zo suna tabbatar da shafa'a. Akwai wasu nassoshi da suka zo suna tabbatar da shafa'a. Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Ba sa mallakar ceto sai wanda ya riƙe alkawari a wajen Allah. Manzon Allah wato kaga nan tunda ce ba sa mallakar sai wanda, ashe wanda ya riƙe alkawari a wajen Allah ya zama mumini mai imani, ashe shi yana mallakar ceto, Allah zai ba shi ceto. Ga hadisin Jabir wanda manzo Allah yake cewa utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya. Amma na abubuwa guda biyar wanda ba a bawa kowa su cikin annabawa ba. Yace nusirtu birru'bi masirata shahrin, an taimake da tsoro, jefa tsoro a cikin zukatan abokanan gaba nisan tazaran wata ɗaya. Suna jin tsoron annabi daga nisan tazaran wata ɗaya, tafiyan wata ɗaya. Waji ila lil ardu masjidan wa tahura, amma yarman kasa ta zamo masallaci da gurin tsarki duk inda sallah ta kama ka. Wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, a duk inda sallah ta riski ɗaya daga cikin al'umma ta to yayi sallah, yayi taimama kuma yayi sallah in babu ruwa. Yace wa uhillat lil ghanaim, an halatta mun ganima. Yace wa kana nabi yub'asu ila qaumihi khassa, ya kasance annabawa ana aiko su zuwa ga mutanen su ne kadai. Yace wa bu'istu ila nasi kafa, amma ni an aiko ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Sannan ya ce wa wicitu shafa'a, an bani ceto. Kaga manzo Allah an bashi me? An bashi ceto a hadisin Bukhari. To kuma nan Allah ya ce wala shafa'a, ba ceto. To hanyar da za a bi a hada su, kamar da malamai suke cewa, shine ayi hamlul mutlaq alal muqayyad. Za a ɗauki waɗancan ayoyi da suka zo mutlaq a ɗora su akan waɗannan ayoyin wanda aka yi musu wannan ƙaidin. Shi yasa malamai suke cewa akwai waɗancan nassoshin da suka yi nuni zuwa ga cewa akwai ceto, to sai a ɗauki waɗannan da suka kore ceto sai a ɗora cewa akwai ceton. Shi wannan ceto da ake korewa ceto ne da ya shafi mai wanda suka mutu ba su da imani, ceto ne da ya shafi kafirai. Da haka kafirai su babu ceto, ba za a ceto su ba. Sannan wato wa'innan nasoshin su kuma da suka tabbatar da ceto, su kuma suna tabbatar da ceto ne akan sharuɗa guda uku. Shine hamlul mutlaq din alal muqayyad. Sai a ƙayyade waɗancan da suka kore ceton da wa'innan da suka tabbatar da shi, amma tare da samuwar sharuɗa guda uku. Idan sharuɗa guda uku sun cika to akwai ceto, shine wanda wa'innan nasoshin suke tabbatarwa. Idan wa'innan sharuɗan guda uku ba su cika ba to babu ceto, shine wanda waɗancan nasoshin suke korewa. Ceton da bai cika wa'annan sharuɗa guda uku ba shi da waɗancan nasoshin suke korewa. Wanda ya cika wa'annan sharuɗan guda uku kuma shine wa'annan da muka karanta da ire-iren su suke tabbatarwa. Sharuɗan guda uku, sharaɗin farko shine ridallahi an shafi, yardan Allah ga wanda za a ceto, ga wanda zai yi ceto, wanda zai ceto ya zama Allah ya yarda da shi. Wa anil mashfu'i lahu, wanda za a ceta din shi ma ya zama Allah ya yarda shi. Wa iznihi fi shafi, sannan Allah ya yi izini ga wanda zai yi ceton, Allah ya masa izini. Dole sai an samu wannan. Wannan kuma sharuɗan duka sun zo a cikin Alkur'ani. Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai ceto a wajen Allah sai da izininsa. Kaga akwai buƙatar izinin Allah. Sai ya ce kuma yawma idhil la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Wato wannan ranar ceto baya amfani sai ga wanda Allah ya masa izini kuma ya yarda masa magana, wanda Allah ta'ala ya masa izini, illa man azina lahu ar-rahman. Sai ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Da haka Allah zai yi izini ga mai ceto ya yi ceto, ba zai yi ceton ba sai da izinin Allah. Sannan ya zama wanda zai yi ceton mumini ne wanda Allah ya yarda da shi. Shi yasa annabawa suna ceto, mala'iku suna yi, mutanen kirki suna yi, hadisai mutawatirai sun tabbatar da wannan. Sannan wanda za a ceta din sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah kuma baya yarda sai wanda ya mutu da me? Da imani, sai wanda ya mutu da tauhidi, shi kadai Allah yake yarda da shi. To su wa'annan za su samu ceto, amma wanda suka mutu babu tauhidi to ba su ba ceto. Shi ne waɗancan ayoyin suke korewa. Da haka kenan duk wasu sabubba da suke amfanin mutum a duniya, a cikin wannan ayar sai Allah ya kore su. Sabubban da kake bi kana amfanuwa a duniya shine cinikayya. Abin da kake da buƙata nan duniya ba ka da shi sai ka je ka saya, sai ka sa kuɗinka ka saya. To can babu wannan, ba maganan saya. Sannan abu na biyu, in ba ka da shi ba na sayarwa, abokinka sai ya taimaka maka. To a can babu abota. Hanya ta uku, ba ka da aboki, to wani zai iya zuwa ya maka shafa'a, ya dan shiga tsakani, ya dan ba da haƙuri a sake ka, ko ya dan ba da haƙuri ka samu. To shi ma ceton an murƙushe shi, babu shi. Kaga duk wata hanya da zaka bi ka samu a wannan rana, wa'annan hanyoyi guda uku da ake samun taimako da su a duniya, to a ranar kiyama an kulle su, babu. Kenan sai mutum ya yi ƙoƙari tun daga nan duniya, ya yi ƙoƙari ya yi abubuwa na alkhairi Wanda iya je lahira zai mutu da imani, dan abin da ba a rasa ba, to Allah subhanahu wataala sai ya bayar da izini ga masu ceto idan ya cika sharuɗan da ake buƙata, ya shiga daga cikin wanda Allah ya yarda da su, sai masu ceto su taimaka masa ta ɓangaren abin da ba a rasa ba bayan ya je da imani. Amma in dai har ya je babu imani, to ba shi ba ceto, Allah ya kiyaye, ba shi ba ceto a lahira. To a nan ana nuna cewa ashe kafirai ceton masu ceto ba zai amfane su ba, ceton masu ceto ba zai amfane su ba wato a ranar gobe alkiyama. Shi yasa Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Sannan kuma dalilin da ya sanya cewa a ranar alkiyama ba abota ba ceto, saboda a ranar alkiyama dalilai ne guda uku suka janyo wannan. A ranar alkiyama ba abota ba ceto saboda kowa ta kansa yake. Rana ce likulli mir'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowa sha'anin gabansa ne ya wadatar da shi, kowa sha'anin gabansa ya ishe shi. To wa zai tsaya kuma yana abota, sha'anin gabansa ma ya ishe shi, kaga ba magana abota. Sannan kuma ga tsananin tsoro, mutane sun shiga cikin tsoro mara misali. Kalli irin misalin da Allah yake bayarwa game da tsoron tashin alkiyama, tsoro da ake samu a ranar alkiyama. Yace yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da za ku ganta.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتدع كل ذات حمل حملها.
Yayi Allah ya ce yawma tarawnaha, a ranar da za ku ganta alkiyama kenan, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk ma'abuciyar shayarwa to za ta shagala daga abin da take shayarwa. Wa tad'u kullu zatu hamlin hamlaha, duk ma'abuciyar ciki to za ta yi watsi, za ta cire abin da yake cikin cikinta ta jefar da shi. Kaga mutane kamar suna maye, watar nasu sukara wa mahum sukara, daga mutane kamar masu maye alhali ba maye suke bace, walakinna azaballahi shadid.
ولكن عذاب الله شديد.
Sai dai azabar Allah ce mai tsanani take damun su. To wannan tsananin tsoron kaga ba maganan abota, ba maganan ceto. Sannan abu na uku, idan har Allah ya saukarwa mutum azaba ne saboda kafircinsa ko fasikancinsa, to zai zama abin ƙi gare ka in kai mutumin kirki ne. Idan ko ya zama abin ƙi gare ka, kaga ba maganan tuna abotarka ko wani abinka da shi ko maganan ceto ko wani abu. Tunda Allah ya kama shi da laifinsa saboda kafircinsa da rashin imaninsa, kaga ba maganan ka tausaya masa, sai dai wato ka ƙi shi, ka nemi gudu wato maraba da shi saboda kasancewarsa kafiri, kada ya goga maka kashin kaji. Allah ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Su kuma kafirai su ne azzalumai, kafirai su ne azzalumai, domin su ne wato suka karɓi bata suka bar shirya, suka zaɓi 'yar gaugawa wadda ita ce duniya suka bar lahira, suka zaɓi bata suka bar shirya, suka zaɓi sharri suka bar alkhairi, suka zaɓi ruwa suka bar kyauta. Allah ya takaita zalunci daga kansu, kamar da Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. Manzo Allah kuma ya ba mu labari cewa mafi girman laifi shine ka sanya wa Allah kishiya. An tambaye shi wani laifi da yafi girma, ya ce an taj'al lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhali shine ya halice ka. Wannan shine wato laifi wanda yake mafi girma. To kaga ayar tana nuna wato rashin ciyarwar da aka ce mu'mine su, aka ce su ciyar ne a cikin hanyar Allah dan su kare addinin su, saboda kafirai su ne azzalumai, dan su ne suke ƙoƙarin hana su yin addinin su. To su kuma su ciyar, su in sun ciyar dan su yi jihadi su taimaki addinin Allah, kaga ba zalunci suka yi ba. Wane ne azzalimi? Kafirin da yake so ya hana su addinin su. Wane ne azzalimi? Kafirin da ya ce ba za su bauta wa Allah ba, shine azzalimi. Amma su da suka hada dukiya suka yi ƙarfi dan su yi jihadi, su ba azzalumai ba ne, suna yi ne dan su kare kansu. To kamar ana tabbatar da zalunci ne ga wato ainihin akan kafirai. Shi yasa Ata, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya fitar a cikin tafsirinsa, Ata bin Abi Rabah yake cewa alhamdulillahi alladhi qala wal kafiruna humuz zalimun wa lam yaqul wal zalimuna humul kafirun. Yace godiya ta tabbata ga Allah da ya ce wato kafirai su ne azzalumai, bai ce azzalumai su ne kafirai ba. Inda ya ce azzalumai su ne kafirai, to da duk wani wanda ya zalunci ya zama mai, ya zama kafiri. Amma sai aka ce kafirai su ne azzalumai, aka sai aka takaita wato ainihin zalunci, saboda ba wani zalunci mafi girma irin kafirci, shine zalunci wanda yake mafi girma, Allah ya kiyaye. To da wannan za mu ga wannan ayar tana zaburar da muminai gaba da yin gaggawa wajen ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyoyin alkhairi kafin lokaci ya zo ya ƙure musu. Sannan kuma ana yin jan kunne ga masu rowa ba sa taimakawa addini da dukiyarsu, cewa za su iya samun ƙarshen makoma Kamar irin yadda kafirai suka yi rowa da dukiyansu, suka yi rowa ga rayukansu a cikin ɗaukaka addinin Allah, wanda wannan ya sa su suka zama su ne mafi zalunci a ban ƙasa. Allah ya kiyaye. Haka Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzikta ku, min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, kafin wani yini ya zo, min qabli an ya'ti yawmun, kafin wani yini ya zo wanda la bai'un fihi, babu cinikayya a cikinsa, wala khullatun, babu soyayya, wala shafa'a, ma'ana babu abota ta soyayya, wala shafa'a, kuma babu ceto. Wal kafiruna humuz zalimun, kuma kafirai su ne azzalumai. Da haka a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.